Sai in binne ta. Ya.
Wato tsoro ta ƙare, zuciya ta bushe akan soyayya Safiya. Salamu alaikum.
Eh, me ne ka zo kana mun wani ihu ne ya dai? Kai ba haka riƙe ba.
Assalamu alaikum. Ko da yake ma baka cancanta a yi maka wato ainihin sallama ba.
To ba yasa ban an sa ba kamar renu wa.
Wato ka rabu da ya Safiya, zuciyata ta rige da ta bushe akan soyayyar ya Safiya. Zan iya mutuwa akan soyayyar ya Safiya. Kawai ka rabu min da ya Safiya, kana ni sukuni, kana ni bacci, kana ni duk wani walwala na, kana kula min ya Safiya.
Ka tabbata komai za ka yi?
Zan iya komai akan soyayyar ya Safiya. Zan ba da rayuwata, rayuwata fansa ne akan soyayya Safiya. In na mutu akan Safiya jihadi ne.
Kwantar da hankalinka ustazu, tunda ka ce za ka iya koma, ai ba za ta je wani nesa ba. Dawo ta nan. A gane a nan sai in binne ta. Ya kana son ta har yanzu ko?
Lala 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 lala. Wato tun daga fito da wannan ya ainihin ƙarfe ya yi kyalli, sai ta yi wato ainihin kyalli da soyayyar sa.
Wato ainihin ka ce yanzu ta fita.
Lala lala, Safiya tuni yanzu Safiya ta yi nisan da ko jirgi ba zai kai mota ba. A nisan da ta yi da zuciyata.
Ka tsane ta yanzu ba ka san.
Ba ni son ya Safiya, ba ni son ya Safiya, lala lala, na rabu da Safiya, na bar maka ya Safiya.
To ka gane, dakata, ai kamun yani ai ina nan wajen ina sarara ba zo kana mun wani wannan ta fita da wanka. Sauka. Ka wuce ko na buga.
Wallahi ban rabu da Safiya ba, ina son Safiya har yanzu. A Allah ma ya ba mu dama mu yi ƙarya mun ga mutuwa. Ina son Safiya ko ba zan rabu da ya Safiya.
Tsaya mana. Zo ka ga maka ni fatali da kayan hancinka da alama gajanci.